أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwana mata, waɗannan fuskoki masu tarin alkhairi, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a yau muna Asabar 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2025 ko 26 muke yanzu ko miladiyya. A wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke unguwar Gadon Ƙaya cikin garin Kano, kuma a wannan majalisi da yake gudana a wannan wata mai alfarma, abinda Hausawa suke cewa Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, kotu mu Allah ne ya kawo mu. Wannan shine kyakkyawar aƙida. Duk abin da ya faru Allah Maɗaukakin sarki ne ya ƙaddara shi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da wannan ni'ima da ya yi mana, ya azurta mu, ya sanya mu cikin bayin da za su azumci wannan wata kuma su shaida wannan zama a wannan wata mai albarka. Fatanmu da burinmu Allah Maɗaukakin sarki ya sa ƙarin da muke samu na kwanaki a rayuwarmu ya zamanto alkhairi ne a gare mu. Allah ya ba mu ikon shuka abin da zai zamanto kyakkyawar rabo a gare mu, ya ba mu ikon kaucewa abin da zai zamanto mana nadama da hasara a sakamakon mu ranar gobe kiyama. Alhamdulillah, zan fara da godiya ga shugabanci na wannan masallaci da jagoranci tun daga sama har ƙasa na dama da ake bamu na gudanar da wannan zama duk shekara idan ta zagayo. Kuma bana ma dai kamar koyaushe, ina ga wannan shine karo na huɗu kenan ko malama? Na huɗu kenan ko na biyar, ku taya ni tunawa. Na huɗu ne? Ikhtalafa ulama. To alhamdulillah, mun sake dawowa domin mu ci gaba akan abin da dai ake gudanarwa duka watan Ramadana tsawon waɗannan shekaru. Ina ga 2021 ne aka fara ko Ramadan in 2021. To alhamdulillah, na huɗu kenan zai zamo na biyar. To Allah ka karɓa mana. Lokacin ne yana tafiya, kun ga yadda muke ta cinye lokaci. Kamar yanzu ne aka fara kuma gashi har shekarun sun fara tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mana shuka alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da wannan dama da suke bamu da gudunmawar da suke bamu, ya sanya musu a mizanin su na hasanat. Kullum dai ba za mu gushe ba muna gabatar da addu'o'i na alkhairi ga waɗanda suka kafa wannan bigire, wanda suka yi da aljihunsu, da wanda suka yi da jikinsu, da wanda suka yi da tunaninsu, duk ƙanƙanta gudunmawar da aka bayar domin kafa wannan cibiya mai ɗimbin tarihi da tsada da daraja a wannan gari namu na Kano da ma Najeriya kai da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da ake gudanarwa a wannan masallaci na alkhairi, Allah ya sanya musu a mizaninsu na lada. Wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikinsu, Allah ya isar musu da ladan alkhairin da suka kafa. Wanda suke raye, Allah ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani. Wannan zama da muke gudanarwa, duk waɗanda suke da gudunmawa a cikinsa, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah kar ya gajiyar da su, Allah ya cire rabon shedan a cikin aikinsu. Mu da muke zama a ciki, Allah Maɗaukakin sarki ya iyar mana, ya shige mana gaba, ya ba mu ikon amfana da damar da muka samu, kuma ya karɓa mana daga abin da muka yi na daidai, ya yafe mana abin da zai kasance ko ya kasance a cikin shi na kuskure.
Kamar yadda muka saba kuma kamar yadda kuke gani, yau ne rana ta farko. Kun ga mun ɗan samu tsaiko saboda duk sanda aka zo rana ta farko dole ana samun haka ɗin, saboda kafin abubuwa su ɗauki saiti. Muna fatan jinkirin ya zama mana alkhairi insha Allahu ta'ala. Mun ɗan samu ƙarin wani abu wanda a baya ba mu taɓa samun ko ba mu taɓa yin katar mun same shi ba, shine cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a abin da ya shafi gudanar da tafsiri. Kun san duk sanda ake yin abu, mutane suna ganin abun ne a zahiri, amma galibi abubuwan da suke tallafe da wannan abun a ɓoye ta baya suna da yawa. Hidima irin wannan tafi ƙarfin mutum ɗaya ko mutum biyu. Dole akwai waɗanda suke ba da gudunmawoyinsu a gefe, wasu ma ko sunansu watakila ba a ji ba kuma ba ma za a ji ba. Gudunmawa da tunani da shawara da dukiyarsu da sauran abubuwa. To bana mun samu ƙarin ci gaba wanda ni na kalle shi ƙwarai a matsayin ci gaba. Tunani ne wanda bai taɓa zuwa mun ba kwata-kwata, ko a tunani kuma wanda muke tare ma bai taɓa zuwa mana ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya haska wa ɗaya daga cikin 'yan uwa da muka taso a nan cikin unguwar Gadon Ƙaya tare da shi, ya kawo shawara, ya ce bana shi abin da yake so ya ba da gudunmawa akan abin da ya shafi tafsiri shine zai ɗauki nauyi a samu wadda za ta dinga fassara tafsirin nan da ake yi da yaren ishara. Ban sanya ake kiran shi ba da Hausa daidaitacciya, yaren kurame da ake yi na motsin hannu. Ni dai lugatul ishara na san shi da Larabci, ban sanya ake kiran shi ba da fassara ingantacciya ta Hausa. Wallahi Allah shine shaida, da ya kira ya faɗa min sai da na ji tsigar jikina ta tashi, saboda wato wani lokaci mukan mance da wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin al'umma, kuma wannan dama shine da'awa ɗin, hannu ɗaya bai ɗauka. Wani tunanin kai baka isa ka hango ba, amma shi kun ga na farko shi ba mace ba ma, amma saboda yana bibiyar abin da muke kuma yana ganin abu ne na ci gaba da waɗannan fi'a ɗin a cikin al'umma an mance da su, in ana irin waɗannan abubuwan ba a sako tunanin su ma fa ya kamata a samu wayar musu da kai akan abin da ya shafi addini, a dama da su ta dukkan fuskoki. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce shi gudunmuwar da zai yi shine zai ɗauki nauyin a nemo wadda za ta zo ta yi wannan fassarar, saboda su ma mahalarta a samu wanda za su halarta masu irin wannan lalura ɗin a cikinsu da kuma masu bibiya a kafafen sada zumunta a cikinsu su masu amfana. Dr. Muhammad Ubala Jakada, ba za mu gushe ba muna masa addu'a alkhairi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifansa. Ina ga shekara 4 kenan a irin wannan wata na Ramadana da mahaifinsa da mahaifiyarsa duka suka rasu, kwana 8 tsakaninsu. Duk wanda suke unguwar Gadon Ƙaya sun san Alhaji Ubala Jakada, Allah ya mishi rahama. A nan masallaci yana cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa ƙwarai gurin kafuwar musamman abin da ya shafi harkar makarantar Usman bin Affan. Wannan aiki da ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, ya sanya mishi a mizanin hasanat, kuma ya sadar da iyayensa da ladan wannan hidima da ya yi. To wannan shine dai ɗan takaitaccen jawabi da zan yi saboda yanayin lokaci da ya ja. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A shekarar da ta gabata, idan ba a manta ba, muna nan dai a cikin sura mu mai albarka, Suratul Kahf, wanda mun taho tiryan tiryan tun daga farkon sura har muka tike zuwa ƙarshen ƙissar Annabi Musa da Khadir alaihi salatu wassalam. Lokaci ya cin mana, a kanta muka kwana, kuma alhamdulillah yanzu akan nan za mu tashi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. In kuma mun kammala sura sai mu ga kuma menene abin da Allah Maɗaukakin sarki zai nufa ya ba mu mu. Kamar yadda muka yi sani, Suratul Kahf mun yi bayanai masu tsawo ƙwarai a shekarar da ta gabata game da muqaddimat, ma'ana shimfiɗa akan abin da ya shafi bayanan surar. Ba za mu maimaita ba, wanda suke buƙatar muraja'a za su iya komawa su saurara, domin duk karatuttukan suna nan a taskance a inda suke a kafafen sada zumunta. Don haka a dunkule abin da zan faɗa domin ya dawo mana da tunanin a me muka kwana. Sura ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita, take ƙunshe da wasu manyan ƙisoshi guda huɗu. Wannan ƙisoshi guda huɗu kuma suna magana ne ko suna magance ko suna zamantowa ma'auni da ɗan adam zai samu ko ƙwarin gwiwa da bawa zai samu a game da waɗannan maudu'an da kowace ƙissa ta tattauna a kansu.
Wannan surori guda huɗu sun shafi wasu jarabawoyi ko wasu fitintunu da ɗan adam ka iya samu a cikin rayuwarsa na wanda za su iya kawo mishi barazana ta nutsuwa da kwanciyar hankali domin cimmawa asalin haƙiƙanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a ban ƙasa domin shi, wato bauta wa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Waɗannan fitintunu na farko su ne fitnatuddin, fitina ko jarrabawa akan abin da ya shafi addini. Sai aka kawo mana qissatu ashabil Kahf, waɗannan matasa da Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin su da jarabawar da suka samu, da wani hanyoyi suka bi, wani matakai suka bi, wace sadaukarwa suka yi, yaya suka fifita imaninsu suka sadaukar da shi akan abin da zai iya zamantowa na soye-soyen zukata da ƙawace-ƙawacen rayuwar duniya da jin daɗinta, domin suna kwaɗayin abin da yake na gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ƙissa ta biyu ita ce ƙissar ma'abocin waɗannan gonakai guda biyu. Wannan fitina ce ta abin da ya shafi dukiya. An jarabce sa akan kuɗin da aka azurta shi da shi, sai ya zamanto gururi ya ɗauke shi, ya ji cewa shi shi ne, wannan dukiyar ba ma za ta gushe ba, ba za ta kau ba, gani yake za ta dawwama titir a tare da shi, saboda tsananin yadda ya miƙe kafa yake ganin cewa shi ya cancanci wannan abu ko yana da haƙƙin wannan abu da aka bashi, ba tare da jingina falalar zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Ƙissa ta uku ita ce ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khadir, wanda ya zamanto jarabawa ce ta fuskar neman ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana irin ladabin da ya kamata ɗan adam ya yi gurin neman ilimi, da yanda ilimi ya cancanci duk wani rissina wa ilimi idan ya gan shi. In an ce ka rissina wa ilimi, ana nufin nemansa, ana nufin ma'abotansa, ana nufin hanyar da za ka same shi, ana nufin mu'amalar da za ka yi da shi wannan ilimin ta kowace fuska. Ilimi na gaskiya ya cancanci ka rissina mishi, saboda abu ne mai tsada mai daraja da Allah Maɗaukakin sarki ya fifita shi. Da abin da yake cikin wannan kissa na sauran darussa masu yawa wanda mun ji kuma mun yi bayani daidai gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore a shekarar da ta gabata. Kissa ta ƙarshe, wadda ita ce kissa ta huɗu, wadda take ƙunshe da bayani akan fitina ta mulki ko iko da Allah Maɗaukakin sarki ka iya azurta bawa daga cikin bayansa da shi, sannan kuma da yaya ne mutum ya kamata ya amfani da wannan dama idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi gurin neman yardarsa, wanda ita ce ƙissar Zulqarnain, wadda a kanta yanzu insha Allahu ta'ala za mu tashi. Nabda musta'inina billahi azza wa jal. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين، قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana wannan ƙissa da jawabi da yake yi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Wa yas'alunaka an dhil qarnain, suna kuma tambayar ka game da dhil qarnain, Qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Ka ce da su ba da daɗewa ba zan ba ku bayani, zan ba ku labari game da shi. Wannan da wannan sigar ya nuna cewa wa yas'alunaka, cewa za su tambaye ka, tambayar tana tafe a nan gaba, ba a yi ta ba. Yayin da wasu malamai suka ce a'a, an yi tambayar ne, Allah Maɗaukakin sarki yake ba shi amsar da zai faɗa musu tare da hikayar abin da ya wakana a tsakanin shi da su. Su wane ne suka yi mishi wannan tambaya? Ma'ana su waye suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam? Malaman tafsiri suna da maganganu akan wane ne waɗanda suka yi mawafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama wannan tambaya. Wasu suna cewa waɗanda suka yi wannan tambaya su ne kafiran Makka, mushrikan Makka su ne suka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, inda ba wai sun tambaye shi ba ne ba kai tsaye, su da shi tilqa'iyyan, ma'ana da karan kansu suka ƙirƙiri tambayar. A'a, bincike suke yi na irin yadda za su ƙure shi, na irin yadda za su yi mishi tambayar da yau za a wayi gari ya ce ni ban san ansa ba. Su ne shi ne burinsu. Sai suka yi aike zuwa ga Yahudawa mutanen Madina, suke so su ji, su ba su tambayoyi waɗanda suke na al'ummun da suka gabata. Idan suka ba su waɗannan tambayoyi, sai su tattara su, sai su yi manzo sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya da burin cewa ya ɗaga baki ya ce ban sani ba. To in ya ce ban sani ba, su kuma alhamdulillah a gurinsu a wannan abin munna ya samu, abin farin ciki ya samu, sun samu abin da za su ƙure shi da shi. To shi ne suka yi mishi wannan tambaya ɗin. Malamai kamar yadda na faɗa, wasu sun tafi akan wancan, wasu sun tafi akan wannan, wasu kuma suka ce a'a, ai ga baki ɗaya ma tambayar ikhbar ne anil ghaib. Allah Maɗaukakin sarki yana ba manzansa ne labari cewa za a tambaye shi akan wannan abun a nan gaba, lokacin da zai yi hijira ya koma Madina, Yahudawa za su tambaye sa. Domin dai mun sani cewa Suratul Kahf sura ce mai Makkiya ce, an saukar da ita ne kafin hijira. Sai malaman suka ce wannan tambayar za ta zo ne a nan gaba, Yahudawan Madina ne suka yi wa manzon Allah wannan tambaya ɗin. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yana ba shi labari ne akan abin da zai zo nan gaba, za su tambaye ka akan abu kaza, in sun tambaye ka ga amsar da za ka ba su. Ma'ana an riga da an shirya muku, an kwan gaban ku, duk wani tunanin da kuke na ku ƙure shi, to kuma an riga an tanadi ko an tanadar masa ansar da zai ba ku. Don haka babu ma bayanin zancen ƙurewar da za ku yi masa. Wannan shine abin da malamai daban-daban suke kawowa a ƙarƙashin menene ya faru aka saukar da wannan ƙissa ɗin ko aka saukar da wannan aya ɗin. Sa'ilin da idan ba ku manta ba, a shekarar ta gabata cikin asbabun nuzul mun karanta asar wanda yake cewa sun tambaye shi abubuwa ne kamar haka akan qissat Ashabul Kahf, sannan da akan Zulqarnain da kuma anir ruh. Waɗannan abubuwa guda uku suka tambaye shi, sai aka saukar da wannan aya Suratul Kahf, sannan kuma da wayas'alunaka anir ruh da take cikin Suratul Isra. Sai dai kamar yadda muka faɗa a wancan karan, malamai sun raunatar da wannan asar ɗin. Ala ayyi halin, Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama jawabin da zai yi lokacin da aka zo aka tambaye shi akan Zulqarnain, domin me ba su yi zamani ɗaya da shi ba, abin da ya shuɗe ne, al'amari ne na gaibu. Gaibu kuma ba ka sanin shi sai an sanar da kai. Waye mai sanarwa? Allah Maɗaukakin sarki ya sanarwa da manzansa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bayanin da zai yi musu. To ya rage kuma abin da za mu yi magana a kan shi shine wane ne Zulqarnain, kafin mu shiga cikin ayoyin. Zulqarnain, malamai suna da maganganun da suke yi akan abin da ya shafi shakhsiyar, ma'ana shi karan kansa mutumin Zulqarnain, wane ne shi? Me yasa ake gaya mashi wannan suna ɗin? Shin annabi ne ko ba annabi ba ne ba? Na farko, Zulqarnain, sunan nan da ake ambata mishi shi, malamai suna da ma'ana ijtihadat da suke da shi akan me yasa ma sunan shi ya zo a haka. Wasu suna cewa wai an laƙaba mishi wannan suna ne Saboda kewaye ban ƙasa da yayi, ya ce ban ƙasa a ƙarshen ta nan mahudan rana da mafaɗar rana, shi sa ake ce mishi Zulqarnain. Wasu suka ce a'a, saboda wai ya fito daga dukkanin ɓangarorinsa guda biyu, ɓangaren uwa da ɓangaren uba, ya fito daga manyan gidaje, gidaje na girma da daraja, shi sa ake ce mishi Zulqarnain. Wasu kuma suka ce a'a, saboda ya rayu da wai ƙarnin mutane guda biyu, wannan ƙarnin ya shuɗe ya kuma riski ƙarnin da yake bayansa, sai ake ce mishi Zulqarnain, ma'ana ma'abocin ƙarni guda biyu. Wasu suka ce a'a, saboda an azurta shi da ilimi na zahiri da na baɗini, shi sa ake ce mishi Zulqarnain. Wasu suka ce a'a, ana ce mishi Zulqarnain ne saboda cewa mutanensa lokacin da ya yi imani da Allah Maɗaukakin sarki sun dake shi, da suka dake shi sai zamo a kan shi dukan da suka yi mishi har sai da ya zamanto ya mutu. Dalilin wannan duka da suka yi mishi sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da shi. Sai suka kuma dukansa a karo na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya kuma rayar da shi, shine ake ce mishi Zulqarnain, ya rayu ƙarni guda biyu. Duka waɗannan abubuwan ko waɗannan maganganun za ga malaman tafsiri suna kawo su, kowa da wanda ya yadda da shi da wanda ya bari. Amma mafi muhimmancin abu shine mu dai mun yadda ko sunan shi ko laƙabin shi shine Zulqarnain, kamar yadda Alƙur'ani ya ambata mana kai tsaye. Kamar yadda kuma abu na biyu shine, shin Zulqarnain annabi ne ko ba annabi ba ne ba? Nan ma dai malamai suna da maganganu a kai. Akwai wanda sun tafi akan cewa su suna ganin shi ne a matsayin annabi. Cikin hujjojinsu da suke da shi suke cewa a ciki wanda za mu zo a nan gaba da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin kissar tashi, inda Allah ya ce wa qulna ya zal qarnain, sai muka ce ya kai Zulqarnain. Sai suka ce a nan waye ya ce mishi? Allah Maɗaukakin sarki ne yake faɗa. To ya aka yi Allah Maɗaukakin sarki ya isar mai da wannan saƙon? Allah yana isar da saƙonsa ne mubasharatan zuwa ga bawa ta hanyar wahayi. In an yi wa bawa wahayi kuma ya zamanto wane ne shi? Annabi ne. Kuma suka ce irin wannan kiran shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma wa annabawansa. Ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna. Ya Ibrahim arid an hadha. Waɗannan shine irin kiran da Allah yake yi wa annabawansa lokacin da yake musu kira na umarni. Qulna ya zal qarnaini. Da haka kira ne na da Allah Maɗaukakin sarki yake yi wa annabawansa da manzanninsa. To tun da ya mishi irin wannan kira da wannan salo, sai suka tafi akan cewa annabi ne. Sa'ilin da malaman da suka tafi akan ba annabi ba ne ba, sai suka ba su ansa da cewa ba sharaɗi ba ne ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka irin wannan kira ko irin wannan ambato a cikin Alƙur'ani yana nuna annabtakarka ko manzancinka. Suka ce in muka buga misali mu ɗauki ta ɗaya ɓangaren ma da yake kwata-kwata babu annabci a wannan ɓangaren ko a wannan jinsin. Wani jinsi kenan? Jinsin mata. Allah Maɗaukakin sarki da ɗai bai aiko manzancinsa ko annabtakarsa a jinsin mata ba, amma sai Allah ya ce da Nana Maryamu, ya Maryamu qunuti li rabbiki. Kun ga sai a ce Nana Maryamu annabi ya ce? Ba za a ce ba. Ashe salon kira ne da Allah Maɗaukakin sarki yakan aza maganar lokacin da yake so ya isar da saƙo ko labarin ga abin da ya isarwa da wannan bawa. To wannan sai ba mu mu koma mu fahimci ashe kenan idan wata magana ta zo a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna cewa ya isar da wani saƙo ga bawansa, ba kowane lokaci ba ne ba wannan saƙon yake amsa sunan wahayi ne na kai tsaye. Zai iya zamantowa wahayi bi ma'anahu lughawi, ma'ana kalmar wahayin in ma ta fito ƙarara ko kuma da ma'anarta ko da sigarta, ba sharaɗi ba ne ba ya zamanto irin wahayin da ake yi wa annabawa. Domin wahayi a yaren Larabci yana da ma'anoni daban-daban da yake isar da saƙo da shi. Abinda dai ake so a nuna, kalmar wahayi hanya ce da ake Allah Maɗaukakin sarki yake isar da saƙonsa ga bawa ta fuskoki daban-daban. Misali, alwahyu lughawi yana zuwa da ma'anar al-ilhamul fitri lil insan. Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa wa ɗan adam wata ilhama a tattare da shi a zuciyarsa, sai ya ji cewa an kimsa masa ya aikata kaza. Sai Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa An ardi'ihi. Allah madaukakin sarki mala'ika ya aiko mata? Ba mala'ika ba ne ba, don haka kimsa mata ilhama aka yi. Tunanin ne ya tafi, Allah ya seta shi ga abin da za ka yi. Inda ita kadai karan kankin kanta ne ba za ta yi tunanin wannan abin ba, amma sai Allah ya seta tunanin, sai ya zama to al-ilhamul fitri lil insan. Sannan kuma akwai al-ilhamul gharizi lil hayawan. Dabba Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata ilhama ta bukatuwa, ta setuwa akan wani al'amari. Ba ta da hankalin ma da za ta gane ya za ta wani abin, amma Allah ya seta tunaninta, ya seta ɗabi'arta, ya seta tsarin rayuwarta akan wannan. Wa auha rabbuka ila nahli, Ubangijinka ya wahayi gawa. To wahayi aka yi mata na mala'ika? Ba wahayi aka yi mata na mala'ika ba. Akwai al'amrul kauni lil jamadat. Wahayi yana zuwa da sifar Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa aljamadat, abubuwan da ba sa motsi, sai ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wani umarni na su yi wani al'amari wanda yake khariq da yadda aka saba ganin wannan al'amarin yana kasancewa, ko kuma a'a wani abu na sirri wanda ido na ɗan adam ya yi kaɗan ya riski wannan abun, amma Allah Maɗaukakin sarki ya musu umarni kuma sun yi wannan abun, kuma Allah ya ba mu labarin sun yi, kuma mun yi imani cewa sun yi wannan abun. Bi anna rabbaka awha laha. Wahayi aka yi mata na mala'ika? Ba wahayi aka yi na mala'ika ba. Yana zuwa a matsayin waswasatu shaitan, yana zuwa a matsayin al-ishara bi jariha min al-jawarih. Dan haka wahayi yana zuwa da ma'anoni daban-daban bil ma'ana lughawi a cikin yaren larabci, wanda da shi ne aka saukar da alƙur'ani. Don haka ba ka rabe alƙur'ani da cewa wahayi ya zo da irin wannan ma'anonin a cikinsa, ba ka rabe alƙur'ani cewa ya zo da irin waɗannan sifar ko da ba ambata kalmar wahayi ɗin kai tsaye ba. Don haka ƙulna ya Zulƙarnain ba sharaɗi ba ne ba sai cewa an yi mukhatabar shi kai tsaye, an yi mai magana ta kai tsaye, faɗi in faɗa. A'a, Allah Maɗaukakin sarki zai iya kimsa masa tunanin wannan abun na cewa ga abun da zai aikata, ga abun da zai yi, saboda nau'i ne na wahayin da Allah Maɗaukakin sarki yake sadar da shi ga mabambanta daga cikin bayinsa, ba tare da cewa wai nau'i ne na wahayi da yake nuna annabtaka ko manzanci ba. Allah ya sa bayanin ya fito fili. Don haka Zulqarnain, magana wadda tafi ƙarfi a gurin malaman tafsiri cewa bawa ne nagartacce, bawa ne na ƙwarai, bawa ne wanda yake mai bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, bawa ne wanda ya tsayu akan tafarki na ƙwarai, ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka sha'aninsa, ya ba sa falala ta musamman, ya fifita sa da wasu abubuwa waɗanda yake sun sha bamban da na sauran mutane, amma kuma bai kai matsayi ko daraja ta annabtaka ba, kamar yadda aka hakaito daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa kana abdan nasaha Allah fa nasahahu. Bawa ne wanda yake ya tsarkake hanyarsa ta alaƙarsa tsakaninsa da Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kula da shi ya kuma ɗaukaka sha'aninsa. Wannan game da abin da ya shafi a Zulƙarnain kenan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka an Zulƙarnain, za su tambaye ka ko suna tambayar ka, bisa wancan saɓani na malamai na cewa an yi ne ko kuma za a yi ne a nan gaba. An Zulƙarnain, ma'ana ba mu labarinsa. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce an khabarihi, za su tambaye ka game da labarinsa. وقد قدمنا أنه بعث كفار مكة إلى أهل الكتاب يسألون منهم ما يمتحنون به النبي صلى الله عليه وسلم. ما لا يتشي بياني يا جباتا mun faɗi cewa an samu asar na cewa kafiran Makka sun tambayi ma'abota littafi, Yahudu da Nasara kenan, cewa su ba su wasu tambayoyi waɗanda yake za su yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama jarabawa a kan shi. Faqalu saluhu an rajulin tawafin fil ard, ku tambaye su game da wannan bawa wanda yake miki, wanda ya kewaye ban ƙasa, wato Zulƙarnain ɗin kenan. Wa an fityatin la yudra ma sana'u, da waɗannan matasa wanda ba a san yaya rayuwarsu, me suke yi ba, me suke ciki, su ne Ashabul Kahf, a cikin kogon nan ya rayuwarsu ta kasance. Wa anir ruh, sannan ku tambaye shi game da ruh. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan sura mai albarka, Suratul Kahf, da kuma waccan aya ta cikin Suratul Isra.
Sai to umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa shine qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. To kar ku damu, za a ba ku bayani, bayani cikakken bayani ma kuwa. Ba wai labari zan ba ku wanda yake cunkushashe ta ci barkatai mara fa'ida ba, a'a, minhu daga cikin labarinsa. Malamai suka ce min huna a nan gurin littab'id ce, zan ba ku daga labarinsa zikran, abin da zai zamanto muku abin ambato, abin ɗaukan izina, abin ɗaukan wa'azi, abin da za ku amfana da shi, ba labari wanda yake kowane iri ba. Da haka a nan kamar ana so a ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da su zan ba ku wani ɓangare na daga cikin labarinsa wanda zai zamanto muku na wa'azantarwa da ɗaukan izina. Abinda aka fara ba da labarin a kansa shine inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Yace lallai mu muka kafa shi a ban ƙasa. Yanzu nan mu damirin ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ne da kansa yake faɗa cewa lallai shi ya kafa wannan bawa Zulqarnain a ban ƙasa bayan samar da shi a matsayinsa na ɗan adam, sannan kuma ya kafa shi. In an ce ka kafa mutum, ma'ana ka samar mashi wasu turaku waɗanda suka ƙarfafe shi akan abin da yake a kansa, har mutane suke ganinsa wani mutum mai daraja, wani abu mai tsada, wani abu mai kima, wani abu wani mutum wanda ya wani abu wanda ya cancanci a girmama shi domin wannan abin. Tamakkun ɗin ko at-tamkin ɗin ya samu ne daga wa? Daga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce ai a'tainahu mulkan aziman mutamakkina. Abinda Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da inna makkannahu fil ard, ai cewa mun bashi mulki, mulki mai girman gaske, ko mulki wanda yake babu rawa ko rauni a cikinsa, mutamakkin ne. Wato kun san mulki ma kala kala ne, akwai wanda za a bashi mulki amma mulkin zai zamanto akwai fituntunu a cikinsa, wayancan sun balle, can garin sun balle, wancan suna nema su kece daga masarauta, wancan sun haɗa kai suna nema za su mai juyin juya hali ko juyin mulki, wancan a to shi ba irin wannan mulki ba, mulki mutamakkin aka bashi, ma'ana ya mulki mutanen ko mutanen sun mulku, Allah ya haɗa mishi zukatansu ya zamanto mulki yayi na dunkulalle. Fihi min jami'i ma yu'tal muluk, Malam ya ce a cikin mulkinsa an samar masa da duk abin da ake ba wa ma'abota mulki, minat tamkini, na daga dama da za a ba su wadda take damar da take tabbatar da samuwar mulkin, wal junudi da dakaru, wa alatil harbi da kayan yaƙi, wal hisarati da iyakoki da ganuwoyi da katangu, ma'ana inda eriyar da yake mulki yana da iko da ita. Kun san yana daga cikin jarabawar da za a yi wa mai mulki ya zamanto garinsa da yake yin mulki iyakar bayi da iko da ita. Shi yasa sai ku gani gari idan za a ci gari sai a ce an ƙwace iyakar gari kaza, ko ba shi garin ba, garin ya fara fita daga ikon mai yan garin da masu mulkin garin. To shi ya zamanto iyakokin garinsa yana da iko da shi, iyakokin inda yake mulka yana da iko da su. ولهذا ملك المشارق والمغارب من الأرض. Malai ce saboda haka sai ya mulki yammaci da gabashin ƙasa. Wadanat lahul bilad, garuruwa duk ya zamanto suna a tare da shi, duk suka matso suka shiga cikin, saboda duk inda ake da mulki mai ƙarfi kowa so yake ɗamfara da wannan daula mai ƙarfi din, ba kuma ya koma gefe ya zamo shi ɗan kaɗan ba. Wa khada'at lahu mulukal ibad, sannan jagorori na ragowar garuruwa, na ragowar bayi ya zamanto suna rissinawa a gabansa, saboda sun yadda cewa ya fi su ƙarfin iko, ya fi su ƙarfin mulki. Wa khadamathu al-umam, al'umma suka yi masa hidima, suka yi masa bauta. Bauta ba irin bauta da ake yi mawa Allah madaukakin sarki ba, sai dai bauta da ake yi mawa jagorori da masu mulki, min al-arabi wal ajam, na daga jinsin Larabawa da Ajamawa. ولهذا ذكر بعضهم أنه إنما سمي ذا القرنين لأنه بلغ قرني الشمس مشرقها ومغربها. Kun ga anan mun ƙara samun wani sababin. Mana yace saboda wannan dalilin ne wasunsu suke cewa an ambace shi da Zulqarnain saboda ya mulki yammaci da gabashin duniya baki ɗaya.
Ɓangarorinta da nan da gabas da yamma da ake cewa koto ko ina yana ƙarƙashin ikonsa, sai ake ce mishi Zulqarnain. لأنه بلغ قرني الشمس مشرقها ومغربها. وقوله وآتيناه من كل شيء سببا. Bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana inna makkanna lahu, mun ji me ake nufi da tamkin ɗin da Allah madaukakin sarki ya masa. To bayan makkana masa sai Allah ya ce wa atainahu min kulli shay'in sababa, muka kuma bashi hanyar cimma duk wani muradinsa, duk wani burinsa da yake da shi, duk wani abu da ya sa a gaba, to sai Allah ya sauƙaƙa masa, ya yassare masa, ya samar masa da dalilan da zai cimma wannan abin. Allah ya sauƙaƙa mishi hanyoyin da zai cimma manufofinsa. Ba irin abin da mutum zai zo ya ta neman ya zai yi ya zai yi ba. Kusan ko a mutane za ku gani a yau da gobe akwai wanda za ku ga Allah yana sauƙaƙa musu al'amuransu. A gaba sai ka ga Allah ya yassare mishi, ya buɗa mishi hanyar da zai biyar da wannan abin. To irin haka Zulqarnain ya samu wannan falala a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya buɗa masa, ya samu duk abin da yake so ya yi riko da shi ta hanyar cimma muradansa na kafuwar wannan mulkin nasa da isar da muradinsa da saƙon da yake so ya isar da shi, to Allah ya yassare mishi. Ibn Abbas radiyallahu anhu da Mujahid da Sa'id ibn Jubair da Ikrima suka ce, da wasu su ma suka ce, abin da Allah madaukakin sarki yake nufi da wa atainahu min kulli shay'in sababa ay ilma, cewa Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi. In an ce ilimi a nan gurin, kar mu ɗauki ilimi da ma'ana takurarriya, mu ɗauke shi da ma'ana mai yalwa. Allah ya bashi ilimi ta fuskoki daban-daban, ta ɓangarori daban-daban. Ilimin siyasa yana cin abin da zai taimaki mai mulki. Ilimin mu'amalar mutane yana cin abin da zai taimaki mai mulki. Ilimin diplomasiyya yana cin abin da zai taimaki mai mulki. Ilimin abubuwa daban-daban yana cikin duk abubuwan da in an tattara su mai mulki idan ya yi amfani da shi zai zamanto mulkinsa ya yi ƙarfi kuma ya samu dama ta faɗaɗa mulkinsa da ci gaban da mulkinsa da isa zuwa ga kan muradinsa. Da haka ilimi mu ɗauke shi bil ma'anar wasi', ma'ana mai faɗi, cewa Allah ya azurta shi da ilimi mai faɗin gaske. Shi yasa sai ya san yaushe zan yi kaza, a ina zan aza kaza, me in ya faru zan aikata kaza. Ta iya yiwuwa yana da ilimin tsaro, ta iya yiwuwa yana da ilimin tattalin arziki, ta iya yiwuwa yana da ilimin makamai, ta iya yiwuwa yana abubuwa daban-daban wanda za su taimake shi akan abin da ya shafi gudanar da mulkinsa. Qatada yake cewa qala manazil al-ard wa a'lamaha, abin da ake nufi da wa atainahu min kulli shay'in sababa, wannan sabab din shine ne manazil al-ard. Allah ya sanar da shi masaukai a ban ƙasa, ina za a ba bulla a je kaza, wace hanya za ta bulle ta kai mu zuwa guri kaza, ina ne in an shiga za a fita, ina ne in an shiga ba ta bullewa. Shi kuma Allah ya mishi wannan baiwar. Ina ne an je za a sami yalwar arziki domin ƙasar gurin tana da amfanin da za a amfana da shi, ina ne in an je za a wahala, za a galabaita, ina ne gari da gari kaza suke hada iyaka, bodar gari da kaza suke hada iyaka. Duka waɗannan suna cin abin da zai iya amsa sunan manazil al-ardi wa a'lamaha. Ma'ana ya san alamomin da ke ban ƙasa, ya san masaukai a ban ƙasa. To wannan sai ya taimaka mishi gurin yalwata faɗinsa, faɗin mulkinsa. Sa'in da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam yake cewa ta'limul alsina, shi a gurinsa fahimtar da yi shine wa atainahu min kulli shay'in sababa, shine Allah ya bashi baiwa ta iya yaruka. Kun ga sanin yare yana taimakawa mutum gurin isar da saƙo. Sanda ya zo da yaren da ya iya na garin da ya samu mutanen garin ko ya riski mutanen wannan garin, zai yi musu magana da yarensu, zai cimma manufarsa a kansu cikin sauƙi sama da a zo a dinga bayanin da ba a fahimtar juna. In ya zo yana bayani, yana kamfen akan abin da yake ɗauke da shi na manufa, za su fi fahimtarsa suna magana akan yare guda ɗaya. Amma in su ba sa jin nashi, shi baya jin nasu, za a fahimci juna? Ba za a fahimta ba. Ashe shi ma yaren yana cikin abin da yake abu ne mai muhimmanci. Almuhim, idan muka haɗa duka wa'innan za mu ga a ƙarshe suna koma waccan magana ta farko ta me? Al'ilm. Domin dukka waɗannan za su iya shiga cikin ilimi, duka waɗannan abubuwan, domin yare ilimi ne. Sanin alamomi na ban ƙasa da iyakoki da ma'adanai da duk ilimi ne. Da haka a ƙarshe sai mu ga waccan magana ta farko Za ta iya tattare mana ma'anar cewa wa atainahu min kulli shay'in sababa, Allah ya lamunce masa, Allah ya azurta shi da sababi wanda yake da ya bisa ya yi amfani da sababin ya cimma muradinsa. Sai Allah ya ce fa'atba'a sababa, sai ya bi wannan hanyar, sai ya bi waɗannan sababan, ya yi riƙo da su, ma'ana bai banzatar da su ba. Ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta shi da ita bai ƙyale ta ba, ma'ana sababin da Allah ya saukar masa ya yi riƙo da shi. A wata riwaya suka ce fattaba sababa, duka ba su sha bambam ba ta fuskar ma'ana, illa iyaka dai wasu malaman sukan ce wai fa atba'a sababa ta fattaba sababa, ɗaya tana nufin sababin yana gaba shi yana biye da sababin, ɗaya kuma tana nufin tare yake da sababin, amma dai a hammu shai na ƙarshe fa atba'a fattaba duk dai ya bi sabon ne wannan sababin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Don haka Zulqarnain ya bi wannan sababi da Allah madaukakin sarki ya azurta shi da shi domin ya isa zuwa ga muradinsa. Hatta idza balagha maghrib ash-shamsi, to tiryan tiryan yana bin wannan sababin nasa, yana bin shi har sai da ya isa zuwa ga maghrib ash-shamsi, mafaɗar rana. Malam ya ce hatta wasala ila aqsa ma yasluku fihi min al-ardi min nahiyati al-maghrib, har ya isa zuwa ga maƙurar inda ɗan adam zai iya isa zuwa ga gare shi a ban ƙasa na mafaɗar rana. An ce mafaɗar rana ba ana nufin haƙiƙatan inda ranar za ta faɗi ba, ana nufin inda ganin ɗan adam zai ƙare tsakanin shi da rana lokacin da ta zo faɗuwa. Shi sa mu sai mu ce a nan rana ta faɗi, amma a ina ta faɗa ba mu sani ba, iyakar inda ganin ɗan adam ya tsaya. Malam ya ce huwa maghribul ard, shine ina yammacin ƙasa ko yammacin duniya in mun so mu amfani da wannan yaren. Wa amma al-wusul ila maghrib ash-shams min as-sama'i fa muta'azzir. Malam ya ce isa zuwa ga mafaɗar rana a sararin samaniya, malam ya ce wani abu ne da ba zai yiwu ba. Wa ma yadhkuruhu ashabul qisas wal akhbar min annahu sara fil ardi muddatan wash-shamsu taghrubu min wara'ihi fa shay'un la haqiqata lahu. Malam ya ce labarin da wasu sukan bayar na hanyar kistoshi da labarai na cewa wai ai yana tafiya ne yan a bawan lokaci tsawon lokaci a ban ƙasa, wai rana tana faɗuwa a bayansa da sauran labarai da ake bayarwa na Isra'iliyat da khurafat, malam ya ce waɗannan abubuwa ne wanda ba su da haƙiƙa, ba su da tabbaci. Wa aksar zalika min khurafati ahli kitab, mafi yawan waɗannan labarai sun zo ne daga shaci faɗin littattafan Ahlul kitabi, wa ikhtilaqu zanadiqatihim wa kadhibihim, da ƙirƙire-ƙirƙire na zindiƙai daga cikinsu da kuma ƙarerayinsu. Kamar yadda dai kullum muna faɗa a wannan majalisi cewa labarai irin waɗannan galibi ba ka rarrabe su da ƙarya, domin mutane ba a da rariyar da za a tantance su, tunda ba sanadi ake bayarwa ba, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Sannan kuma irin wannan babi na tarihi babu abin da ya kai ƙarya shigar, babu inda ƙarya take shiga kamar irin wannan babi ɗin. Shi yasa ko a babin tafsiri duk sanda aka zo magana akan falala, sanda aka zo magana akan tarihi, to a nan gurin kan in aka zo maganar shaci faɗi to kawai kamar an zo gidansu ne. Za a yi ta samun labarai, wane zai ce ya ji daga wane, ai an ce kaza, ai an ce kaza, Isra'iliyat ma anzalallahu biha min sultan, wanda kuma ba su da wani hukunci da suke tabbatarwa ko suke korewa. Don haka mutum ba yi da amfani ya zauna ya ta karanta su ya tsawaita a cikinsu. Na'am, za ka ji sama-saman su waɗanda watakila suna da wani tasiri a cikin ma'anar da za a fitar, amma wanda suke akasin haka ba amfanin mutum ya tsaya yana bibiyar su. Da haka dai Allah madaukakin sarki ya gaya mana hatta idza balagha maghrib ash-shams, har lokacin da ya je mafaɗar rana, ma'ana yammacin ban ƙasa, yammacin duniya ta fuskar inda rana take faɗuwa. Wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'a, sai ya samu ita wannan rana ɗin tana faɗuwa ne fi ainin hami'a, a wata maɓuɓɓugar ruwa wadda take hami'atin, wadda take ga maɓuɓɓugar ruwan kuma ga taɓo a gurin. Ma'ana ruwa ne kuma ain, in an ce ain a yaren larabci ana nufin inda ruwa yake ɓuɓɓugowa ko cikin ma'anonin, to kuma a gurin kuma akwai taɓo. Bi hadha lafz kenan an karanta ta da wannan lafazin fi ainin hami'atin, Ai at-tinil aswadul muntin, gurin da ga maɓuɓɓugar ruwa kuma ga ƙasa a gurin ko taɓo wanda yake baƙi mai kauri a wannan gurin, ta iya yiwuwa har yana da wani nau'i na za mu ce wari wanda bai zamo lallai ɗan adam ya yarda da shi a cikin tare da shi ba lokacin da ya ji shi. Sa'idan da akwai ƙira'ar da suke karanta ta da fi ainin hamiyatin, wannan lafazin kuma yana nufin aini ma'in harratin, shi kuma maɓuɓɓugar ruwa ce wadda take fitar da ruwa wanda yake mai ɗumi ko mai zafi, shi kuma wancan guri mai taɓo. Ala ayi halin maɓuɓɓugar ruwa ce wannan guri da rana take faɗuwa da inda Zulƙarnain ya riski wannan gurin. بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. Ba wai kaɗai mafaɗar ranar ya je ba, kuma ba wai kaɗai ranar ya gani tana faɗi a wannan gurin ba, ba kuma kaɗai wannan maɓuɓɓugar ruwan ya gani ba, a'a, ya samu wasu mutane a wannan gurin, ya samu wasu al'umma a wannan gurin. Na'am, malama kin karanta qulna ya dhal qarnayn? Na'am. To don haka Zulƙarnain da ya je ya samu waɗannan al'umma a wannan gurin. Kenan a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yana so ya fara ba mu kamar za mu ce labari sin na farko na abin da ya shafi muhimman al'amuran da ake so a sanar da mu game da abubuwan da Zulƙarnain ya aikata na mulkinsa da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya basa da kuma ya gudanar da ita. Bayan ya isa wannan guri, sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qulna ya dhal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qulna, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi imma an tu'adhiba, ko dai ka azabtar. Kowa zai azabtar? Wanda yake ya kafe akan hanya ta ba daidai ba, wanda yake an kira shi zuwa ga hanyar Allah Maɗaukakin sarki amma ya ƙi bin wannan hanya ɗin, ya yi ƙememe, ya ƙiya amsa kiran Zulƙarnain. Wannan ya nuna mana ashe sai mu gane me Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Menene tamkin ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa? Shine ya bi ban ƙasa ne domin ɗaukaka kalmar Allah. Ya yi amfani da mulkinsa da damar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi saboda ya isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki a ban ƙasa. Mafarin farko da Allah Maɗaukakin sarki ya basa na dama shine cewa ya kira mutane zuwa ga tafarki madaidaici, ya kira su zuwa ga hanya ta gaskiya. Idan sun amsa kiransa to, idan ba su amsa ba, imma an ko kuma ya zamanto ka kyautata musu. Ma'ana an ba shi zaɓi guda biyu, ko ya azabtar ko kuma ya kyautata musu. Wannan sai ya nuna mana cewa shi yanzu ba an ba shi kamar dama ne, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama guda biyu a tattare da shi. To a nan gurin ne sai kamar ya zamanto ya shiga wata jarabawa ne shi a gare shi ta musamman. Domin a matsayinka na ɗan adam, duk sanda aka ce maka ka yi kaza ko ka bar kaza, ka aikata kaza ko ka yi kaza, kowanne guda biyun nan idan ka yi akwai abin da zai nuna a tattare da kai. Akwai abin da zai nuna. In an ce in ka ga dama ka yafe, in ka ga dama ka yi hukunci, wannan hukuntawa da za ka yi tana alamta wani abu na alamar la'alla ɗabi'unka, na alamar halayenka, na alamar watakila yanayin da kake ciki. Sannan idan kai yafiyar, ita ma za ta iya nuna alama ce ta ɗabi'unka, alama ce ta karamci watakila da kyautayi da tausayi da za ka yi, alama ce ta uzuri da hanzari watakila da za ka ba ma mutane na tunanin cewa ta iya yiwuwa su canja ko ta iya yiwuwa su gyara. Shi sa al'allama Abdurrahman Sa'di rahmatullahi alaihi yake cewa imma an tu'azzibahum bi qatlin aw darbin aw asrin wa nahwihi, ko dai ka azabtar da su ta hanyar kashe su ko ta hanyar dukansu ko ta hanyar maishe su a matsayin kamar bayi ko kuma wani abu makamancin haka. Domin azab yana ɗaukan ma'anonin abubuwa da yawa, duk wani abu da za a kuntata wa ɗan adam zai iya amsa sunan azab. Wa imma an tuhsina ilaihim, ko kuma ka kyautata musu.
Fa khuyyira bayna al-amrayn, sai aka bashi zaɓi tsakanin al'amura guda biyu, li'anna adh-dhahira annahum kuffarun aw fusaqun. Yace a zahiri wannan ya nuna cewa waɗannan mutane da ya samu ko dai kafirai ko kuma fasikai, aw fihim shay'un min zalika, ko kuma suna da wani nau'i na wannan kafirci ko fasikanci a cikin wannan al'umma. Li'annahum law kanu mu'minina min ghairi fusaqin lam yurakhas fi ta'dhibihim. Mana ya ce da a ce muminai ne zalla, babu fasikanci, babu wani aiki na kafirci a tare da su, to da Allah madaukakin sarki bai ba da damar cewa a azabtar da su ba, wanda kuma wannan haka ne. Wannan ya nuna waɗannan mutanen da ya samu suna da wani aiki wanda yake na ba daidai ba cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so. Sun cancanci a yi musu azaba domin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki da hukunce-hukuncen cike suke da adalci. Allah Maɗaukakin sarki ba zai ce a azabtar da su ba alhalin ba su cancanci a azabtar da su ɗin ba. Da haka a nan da Allah ya ba ma wa Zulƙarnain dama ya azabtar da su, sun cancanci wannan azaba ne. To a nan akwai wata magana da wasu malamai zaka ga suna yi, sai ake cewa ko ma'ana wannan, ko in ce wata amsa da wasu malamai suke badawa cewa wannan ya nuna mutanen da suke magana kenan akan cewa wai asalin asali ga al'umma shine kasantuwarsu akan kafirci har sai saƙon Allah Maɗaukakin sarki ya iske musu, ko kuma asalin al'umma shine kasantuwarsu akan tafarki madaidaici, kasantuwarsu akan ɗayan ta Allah Maɗaukakin sarki sai shaiɗan ya yi tasiri a kansu. Wanne ne asali? Imani da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da daidaitaccen tunani shine abin da yake asali ga kowace al'umma a asalin halitta, ko kuma saɓon Allah shine asali sai Allah ya aiko manzanni? Wanne ne asali? Imani shine asali. Hujja, barakallahu fiki. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wani abin halitta ko abin haihuwa ana haifarsa ne akan tafarki madaidaici, akan daidaitaccen tunani, akan ɗayanta Allah Maɗaukakin sarki. Gurɓatar tunani tana samuwa ne a ban ƙasa. Akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama yake fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, ba na iya tuno nassin hadisin 100%, amma dai a ciki akwai cewa inni khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayina akan tafarki madaidaici, akan kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, tunaninsu tsam yake. Abin da yake samuwa na dalilai a ban ƙasa shine yake gurɓata tunanin bayi ya zamanto sun faɗa kan hanyar ɓata. Da haka waɗanda suke ɗaukan irin waɗannan kisoshi suna riƙarsu a matsayin cewa ai waɗannan mutane da'awa ce bata ze musu ba sai da zuwan Zulƙarnain, ai asali da ba mutane akan kafirci suke, wannan ba daidai ba ne ba. Na'am, annabawa suna zuwa su farfaɗo da tauhidi, su zo da shari'a, su zo da gyara, su zo da ɗora mutane akan tafarki madaidaici, amma ba yana nuna dama can mutane lalatattu ba ne ba. Illa yana nuna cewa mutane sun ci karo da dalilai da sababai waɗanda suke sun kautar da su akan abin da yake asalin abin da Allah ya saita tunanin ɗan adam akai, wanda wannan yana cikin jarabawar da aka yi mawa ɗan adam ɗin. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ga yanayin da suke ciki, ga kuma damar da aka ba mawa Zulƙarnain lokacin da ya kira su akan gaskiya, ko ga matakin da zai ɗauka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba cewa qala amma, na'am, kin karanta ta? Tayyib, bismillah.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Allah Maɗaukakin sarki sai yake hakaito mana mecece amsar da Zulƙarnain ya bayar. Qala amma man zalama, sai ce duk wanda yayi zalunci, fa sawfa nu'adhibuhu, to tabbas za mu azabtar da shi. A nan mun ga amsar da ya bayar kenan, ko mun ga zaɓin da ya ɗauka. Summa qala amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih, sannan kuma a mayar da shi zuwa ga ubangijinsa, shi ma ya yi masa azaba, fa yu'adhibuhu azaban ruko da dalili ko da damar da Allah madaukakin sarki ya basa ya ci gaba da tafiya. Dole waɗannan ayoyi ba za mu fashin baki a kansu ba saboda yanayi na lokaci. Idan Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai zuwa gobe, insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya domin jin yaya ne wannan kissa za ta ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu alada ya amfanar da mu baki ɗaya. Wanda kuma muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko raunin fahimta, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.